A binciken da muka gudanar kafin rubuta wannan kuɗuba a hukumomi irin su Hizba da sauransu, kafin ka ga an kawo matsala aure ta wanda ba Malam Bahaushe ba, sai an kawo ta Malam Bahaushe 100 kafin a kawo ta wani daban. Duk sanda ka je za ka tarar rigima ce akan mata da miji, 'ya'ya, mata, miji, 'ya'ya, saki, kwashe 'ya'ya, hana abinci. Kullum matsalar kenan. Abin mamaki, me yasa sai a cikin wannan matsalar tafi katutu? Me yasa? Magabatanmu da suka gabata ba irin wannan rayuwar suka dinga yi ba. Me yasa mu yanzu saki ya zama kamar tauna goro? Kalma ɗaya, na sake ki, ke uku ma, ke biyu. Me yasa sai a cikin wannan matsala take faruwa? Me yasa sauran ƙabilu za ka ga an yi aure tun saurayi da budurwa sai dai mutuwa ta raba? Me yasa mu a namu a wannan lokacin ne yanzu irin wannan matsalolin suka dabaibaye mu? Iyali, idan an ce iyali, ana nufin mutum da iyalinsa, matarsa, ko ɗaya ko biyu ko sama da haka. Yana da 'ya'ya ko ba shi da 'ya'ya. Akwai wanda suke ƙarƙashinsa, yayyensa ko ƙannensa da iyayensa, duk wannan akan sa su a cikin ma'anar iyali. Duk shi yake kula da ɗawainiyar cinsu da shansu yau da gobe da horewar Allah. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai girma, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku anfusakum, ku tsare kawukanku, wa ahalikum, da iyalanku, naran, wuta, wata wuta, wa quduhan nasu wal hijara, makamashinta shine mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun, ita wannan wutar masu tsaranta wasu mala'iku ne, gilazun, masu kaushin hali, shidadun, masu tsanani, la yasuna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah da ɗai cikin umarnin da ya ba su, wa yaf'aluna ma yumaruna, kuma suna aikata duk abin da Allah ya ba su umarni a kai. Iyali sukan iya kai mutum wuta, za su iya kai ka wuta idan ka tauye haƙƙin da Allah ya ɗora nasu, ka ƙi ka sauke, za su yi maka sanadiyar shiga wutar jahannama ko haɗuwa da fushin Allah. Sannan mu sani haƙƙin aure da haƙƙin iyaye ba sai an je lahira ba. Na lahira daban, tun daga nan sakayya za ta fara. In kai ka cuce ta, wallahi sai Allah ya saka mata. Sai ka auro wadda za ta zo ta fitine ka, in baka yi sa'a ba gidanka ma ya gagare ka. In ita ce ta cuce ka, ta sani Allah zai musanya maka da wadda ta fita, ita kuma ya jarrabe ta. Allah adali ne, duk abin da ka yi yana da hanyoyi na adalci, ko a kurkusa ko a can gaba. Amma dai ba zai yiwu ki taɓa haƙƙin aure, ka taɓa haƙƙin aure, ka yi tunanin za ka wanye lafiya ba, ba zai yiwu ba. Haka iyaye, ba zai yiwu ka taɓa haƙƙin iyaye, uwa ko uba ko duka, ka yi tunanin za ka wanye lafiya ba, ba zai yiwu ba. ‘Ya'yan uwana masu girma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin.